Mun gode wa Allah da Allah ya azurta mu da jikan Maulanmu Shekul Islam Sheikh Ibrahim Inyass, Asedi Sheikh Abdullah dan Maulanmu Sheikh Nazir, Allah ya ƙara masa rahama, da ya samu ya halarto mu kuma ya karanta mana wannan kasida ta Tani a Rabi. Muna yi wa mai girma wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, Sadaukin Zazzau, Alhaji Yusuf Shehu Idris, barka da isowa wannan wuri. Muna roƙon Allah ya ƙara mai martaba sarki lafiya, ya ƙara wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Muna roƙon Allah ya ja mana kwanansu yadda suka tsaya cikin sha'anin Allah da manzan Allah. Allah ya tsaya musu cikin sha'anin rayuwarsu ta duniya da lahira, ya kula da bayansu bayan bayansu, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara jaddada godiyarmu da addu'o'i don ga mai martaba sarki ga irin yadda suke tsaye cikin lamarin addini, cikin lamarin manzan Allah a wannan ƙasa. Allah ya tsaya musu. Muna yi wa mai girma Alhaji Lawal Sheikh Salihu Musa Malam barka da isowa, da Honorable Alhaji Tijjani Umar da Alhaji Sadiq Dan Gaske Kano. Afwan. Sannan cikin manyan baki wanda suka iso akwai Turakin Tudun Nufawa. Sannan muna yi wa Sharif Barhama Borno da Dr. Jangudo, duka mune musu barka da isowa wannan wuri. Muna yi wa mai girma Barista Mamman Ali barka da isowa. Muna yi wa Professor Abdullahi Muhammad El Okene da Professor Bello daga Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria, da Professor Suleiman shi ma daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Muna yi wa Alhaji Muhammad Suleiman mai gidan Nufawa daga Kano, Allah ya ƙara musu lafiya. Muna yi wa Maulana Sharif Mu'az barka da isowa wannan wurare. Allah ya ƙara kowa lafiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Afwan, Maulana Sharif Mu'azu, jikan Maulana Sheikh Ahmad Tijani, dan Maulana Sidi Sheikh Sharif Muhammad Bashir, dan Khalifa Sidi Muhammad, dan Khalifa Sidi Muhammad, dan Khalifa Sidi Muhammad Bashir, dan Khalifa Sidi Muhammad Habib, dan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shine muke tare da su a wannan mazauni. Allah ya ƙara musu lafiya. Muna gode wa Allah da wannan azurtawa da ya mana a wannan munasaba ta Maulidin Sayyidina Rasulullahi, ya kawo mana jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wurare tare da sauran 'yan uwansa sharifai wanda suke zaune a wannan wuri. Mun gode wa Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara mana albarkar su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu akwai Saidi Musa ɗan maulanmu Sautul Islam Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, shi ma yana nan tare da mu. Muna roƙon Allah ya ƙara wa shehi lafiya, ya ƙara tsaya masa cikin dukkanin lamuransa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu jama'a mu sake nutsuwa, za mu saurari jawabin babanmu, shehinmu, jagoranmu cikin Allah da manzan Allah, Khalifa Baba Ali, Khalifan shehunmu Shehu Ahmad Ali Abul Fatih. Amma Bahaushe yakan ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. So da haka zan miƙa wannan abin magana zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Mansur, wanda shine zai gayyato Khalifa zuwa ga wannan gabatar da jawabin Khalifa a wannan munasaba ta yau ta Maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي طهر قلوبنا بحب هذه الجوهرة الفردية وأفاض على سائرنا من الود لهذه المعاني العلمية، وأهل عقولنا للتأمل فاقتدينا بتلك الأفعال الألية، وأيدنا بالعلوم المكنونة المخزونة الإلهية اللدنية، وشرفنا على سائر الأمم السابقة القبلية، وأنزل تشريفنا في محكم الآيات القرآنية: كنتم خير أمة أخرجا للناس. نشكره تعالى على هذه العطية. والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة المخصوصة بهذه المزية، مظهر ذات العزة والعظمة والكبرياء والألوهية، ومفتاح مغلاق الوجود من كنز الأماء بالمحبة الذاتية، إنسان الكامل في المراتب الحقية والخلقية، الذي جرى ليلة مولده العجائب العجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وقيد البحيرة المعروفة بناهية الفرس بدبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دقت كمود النار الفارسية. 1000 عام لم تكمد لعبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الحنيفية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما استقامت الملة الحنيفية. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية، سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التجانية، مولانا أحمد بن محمد بن سالم قمر الهداية، وعن خليفته وصاحب فيدته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية، وأعطاه القربانية والجامعية والقوسية، شيخ الإسلام برهام نياس صاحب الفيضة التجانية. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب العلية، صلاة أنتظم بها في سلك أهل هذه المزية الفائزين بالدخول في هذه الدائرة الفضلية. أما بعد، لقد طلع الهلال هلال طه، فيا بشرى وواها ثم واها، أهنئه أبجله وحتم على الشعراء كذا أحباب طه. ربيع فيه مولد من تسامى على الأكوان وهي به تباهى، فنور كون الأكوان منه فهو أصل لذا أنسى أباها. لذا حق الهناء لبنت وهب متى هملت به نالت مناها، متى هملت به رسل أتتها تبشرها وكم ملك أتاها. كذا برهام نجل الهاج هذا يهنئها خصوصا لو رآها بمولده أرجي كل خير وأشرب ماء سر بل مياها. بمولده أرجي نيل فتح أسير به لأقراني زكاها. صلاة الله يتبعها سلام على آل وصحب بعد طه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. Shugaba mai girma Alkhalifa Maulana, wanda Shugabanmu Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, a cikin wasiƙarsa da ya rubuta masa, ɗansa ne amma ya amince da shi, ɗansa ne amma ya amince da shi, ya yarda da shi. Saboda haka duka ƙannansa da ke ƙasansa babu mai jayayya da shi, dukkansu sun amince sun yadda babansu ne. Mu kuma mun amince mun yadda shehinmu ne, saboda amanarsa da gaskiyarsa da tausayinsa da kuma kyakkyawan manufarsa ta alkhairi. Maulana Sheikh Abul Fatih radiyallahu anhu ya rubuta masa wata wasiƙa, yake cewa: fa ila waladi albarru, ya zuwa ga ɗana mai yawan biyayya, al'alimul allama, malami mai yawan sani, attajirur rabi, ɗan kasuwan da ya ci riba, baya cin riba, babu algush, babu ha'inci, baya rantsuwa a wurin kasuwanci. Ra'isu auladi, shine shugaban ‘ya'yana, al'arifu bi rabbihi, masanin ubangijinsa, samiyu walidi, takwaran mahaifina, wanda na sa masa sunan mahaifina, sunan babana, shine Alhaji Ali. Adamallahu ulahu, Allah ya dawwama da ɗaukakar Alhaji Ali. Wa zadahu taraqqiyan, Allah ya ƙara masa hauhawa, fi mardatihi, a cikin yardar Allah. Shehi ya ce Allah ya buɗe masa ƙofofin arzikinsa waɗanda suke ɓoyayyu da kuma arzikoki waɗanda suke bayyanannu. Ya ce masa: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, amin ta'ala barakatuhu, amin gare ku, wa takrimuhu wa ta'azimuhu wa tafkimuhu wa tabjiluhu abadal abadi. Ina roƙon Allah, Alhaji Ali, Allah ya girmama ka, Allah ya azzama ka, Allah ya ƙasaita ka, Allah ya kambama ka, har abadan abada ba za ka yi ƙasa ba. Maulana Sheikh Abdul Fatih ya ci gaba da ce masa: fal yakun fi ilmika, ina so Alhaji Ali ka saka a cikin iliminka, ka zama ko ina kake kana sane da wannan, annahu, cewa lamarin, lam yabqa laka illa shukru wal hamdu. Alhaji Ali, kar ka damu da abin da mutane suke yi, kar ka damu da wani makiyinka ko wani masoyinka ko wani mutum daban. Ya ce ka sani kai ɗin nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka baiwa, babu abin da ya rage maka sai godiya na gaba da godiya na zuciya. Ashukuru wal hamdu. Shehu Malam Umar Sanda radiyallahu anhu yana cewa akwai bambanci tsakanin shukuru da hamdu. Ashukuru, alhamdu huwa sana'u bil jamil ta'aziman lil musamma zil jalal wal ikram, wa shukru huwa muqabalatu ni'mati bid da'ati duna al ma'siyati. Wato bambanci, alhamdu yabo ne da kyawawan suna ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ma'abocin girma da ɗaukaka. Shi ko godiya shine ka gode wa Allah, ka nufi, ka fuskanci ni'imar da Allah ya yi maka da biyayya, babu sabo. Misali, Allah ya baka dukiya mai yawa, sai ka gina babban gida, ka saka AC, ga katifu masu taushi, kana kwance kana shafa tumbi, AC na bugunka, ka tara kuɗi a banki miliyoyi, kana alhamdulillah. Malai ce a wannan kana yaban Allah ne, ba gode masa kake ba, yabo kake masa. Kuma ko baka yabe shi ba, ya yabi kansa da kansa. Ya ce godiya, in Allah ya baka kuɗi, to shikenan sai a samu envelope, sai a riƙa zubawa a ciki, ana rubutu: wannan na babawa ne, kawuwa ne, baffawa ne, innawanci, gwaggwawanci, kakawa ne, arammawa ne, liman ne, sharuwa ne, shehuwa ne. Malai ce wannan shi ake cewa godiya. Amma ka tara, ka je ka kulle, kana shan AC, kana shafa tumbi, kana alhamdulillah, Wannan yabo kake ka fitar ka ba wanda bai da shi. To Alkhalifa Saidi Ali, har wanda yake nesa ma ya san wannan aikinsa ne. Babu wani gajiyayye ko wani mabukaci da zai je kusa da shi bai ji sanyi ba. Shehi ya ce to ka sa a cikin iliminka annahu, cewa lamarin, lam yabqa laka illa shukr wal hamdu, babu abin da ya rage maka sai godiya na zahiri da godiya na baɗini, ala ni'amin taradafat alayka wa taladafat, wa hiya ni'matul ijad wal imdad. Saboda ni'imomin da Allah ta'ala ya zubo maka, ga ni'imar ijadi, ga kuma ni'imar imdadi. Wa bi fadlihi tabaraka wa ta'ala, sannan Allah ya maka falala, ja'alaka insana, bai yi ka dabba, bai yi ka mutum. Shi Abul Fati ne yake gaya wa ɗansa, duk inda kake kar ka manta da wannan ni'imar, kana da ni'imomi. Sannan a ƙarshe Allah bai yi ka wata halitta ba sai yi ka mutum. Musliman, ya ce bayan ya yi ka mutum kuma sai yi ka musulmi, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da ya yi ka musulmin kuma ba ƙarƙashin jagorancin Annabi Nuhu ba, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa ba, ala nabiyina alaihi salatu wassalam, sai yi ka ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan waja'alaka min auladihi, bayan wannan kuma Allah ya sa ka daga cikin 'ya'yan manzan Allah. To shi ne muke tare da shi a wannan mazauni, shugabanmu. Sannan muna zaune muna karatun maulidi, sai ga sharifi jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma jikan Shehu Tijani, sharifin da babu tantama, babu kokwanto. Idan ka yi rantsuwa ka ce shi sharifi ne, ba za ka yi kokwanto ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kakansa: anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahih, utruk anka jami'il ashyakh, ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka. To gashi nan Sharif Mu'az, mai martaba sarki, dama an gaishe shi. Saboda haka duk gaba ɗaya za mu miƙa abin magana a hannun khalifa. Kar mu manta dai, soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta tara mu a nan. Mu ƙoƙari mu kadaita shi a zuciyarmu, mu saka ikilasi a cikin aikinmu, domin masoyi baya waiwaye. Sayyida Rabi'atul Adawiya, wata rana za a je Makka, cikin ayarin alhazai sai wani bawan Allah ya hango ta, sai hasken fuskarta sai ya ja hankalinsa, sai ya tattaki ya je har inda take. Yana zuwa sai ya ce mata: ya hazihi kulli bi kulliki mashghul, ya ke wannan kyakkyawar mace, wallahi dukkanina ya shagaltu da dukkaninki. Sai ta ce masa: in kunta sadiqan fa kulli li kullika mabzul, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, ni kuma dukkanina na bai wa dukkaninka, sai dai ina da wata ƙanwa tana can baya na, ta fi ni kyau. Bawan Allah sai ya juya zai kallo ƙanwar tata, tana ɗaga hannu sai ta kwaɗa marmari. Zai yi magana ta ce: ilaika anni ya battal, idda'aita mahabbati summa nazarta ila gairi, ra'aituka min ba'idin fa qultu wajadtu arifan, falamma takallamta qultu wajadtu ashikan, falamma jarrabtuka wajadtuka kaziban. Tace tafi ka bani wuri, makaryacin banza, daga nesa da na hango ka cewa ne wancan da gani arifi ne, da ka zo na ɗauka ma maganan ma'arifa zami, sai na ji kana maganan soyayya, sai na ce o ashe ba arifi ba ne, masoyi ne. Da nema jarabawa akan soyayyar sai na ga ashe ba ma masoyin ba ne, makaryaci ne. Saboda haka a ka'idar soyayya, masoyin Hamdiya baya ganin Shukuriya, masoyin Shamsiya baya ganin Kamariya, masoyin Asma'u baya ganin Zulfa'u, masoyin Hindu baya kallon Da'adu.
Masoyin Laila baya ganin Maila. Masoyin lahira baya ganin duniya. Masoyin Allah bai ganin duniya da lahira. Allah kurum. Yasa da yawa za mu ce muna son Allah, muna son Allah, amma aljanna muke so hakikatan, ba Allah ba ne. Za mu ce muna tsoron Allah, muna tsoron Allah, amma jahannama muke tsoro, ba Allah ba ne. Da a ce Allah zai turo mala'ika ya zo ya shela, ya ku jama'ar duniya, ku sani Allah ya ce mu shaida muku aljannan nan an rusa, an fasa, jahannaman nan mun kashe, ba zancenta. Wanda ya ga dama ya ibada, wanda ya ga dama ya bari. Wallahi washe gari za ka yi mamakin mutanen da za ka gani a club, wallahi. Amma arifai masana Allah hamdala za su. Saboda haka shi yasa shi yake cewa manzo Allah, uhibbuka shakhsan qabla an tujzilan nada. In ko soyayya ce ta kawo ka, to kai haƙuri da duk abin da zaka gani. Kar wanda ya sa a zuciyarsa cewa shi baƙonmu ne. Duk wanda ya zo wannan wuri ya saka a zuciyarsa shi baƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da yadda za mu biya maka buƙatarka. A cikin lamarinmu babu gwamnati, a cikin lamarinmu babu wani attajiri, kai a cikin lamarinmu ma babu wani babba, sai dai manyan da suke mana addu'a. Duk abin da kake gani ɗin nan, wato soyayyen manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam kawai take ta motsi ka gani. So in ka ga mun takaita a wurin hidimarka, ka yafe mana. Wannan duka himmar halara muhammadiyya ce kurum, amma ba mu da ƙarfin da za mu yi maka abin da kake so. In ka ga ka zo ko mun aje ka a wani masauki bai maka ba, kai haƙuri. Ko kuma ka zo ma mun rasa ma yadda za mu yi. Wataƙila ma ka zo an gaisa, a wurin gaisuwan ma ba mu ganka ba, ko kuma ka zo baka samu abinci ba, ko ka samu abincin ba irin wanda kake so ba, ko kuma ka haɗu da wani abu masauki ya ɓata maka rai, don Allah ka yi haƙuri. Salamu alaikum.
Shehinmu jikan Shehu Tijjani. Mutum ya san aibin kansa, amma bai san aibin wani ba, sai dai yana zato ko kuma an gaya masa ne. Me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu ba, mu bar annamimanci da gulma da haɗa faɗa da sauransu? Wanda ya takurawa iyayensa, ya ƙi bin su, ya wahalar da su, ko da ya mutu ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, ku ku ba su haƙƙinsu, ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Ku yi musu biyayya, ku nemi Allah ya saka muku, amma biyayya ku yi musu, saboda kar a tada hankali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehinmu jikan Shehu Tijjani da jikan Sheikh Ibrahim Inyass, Sheikh Ibrahim Mansur, wakilin Sarkin Zazzau, manyan malamai, muƙaddamai, sharifai, farfesoshi da almajirai 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na taya ku murna samun daman zuwa wannan wajen maulidi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maulidi mai albarka. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu iko, ya sa mun halarci wannan maulidi daga nesa da kusa. To Allah ya sa mu yi maulidin lafiya, mu gama lafiya, kowa ya koma inda ya fito cikin lafiya da farin ciki da wadata saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zan ce sai dai in ce Sheikh Ibrahim Mansur, Allah ya ƙara masa fatahi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka ga hidima da yake wa musulunci da faida a nan cikin ƙasa Najeriya da wajen Najeriya, da tarbiyya da yake yi wa wayannan almajirai, tarbiyya na musulunci, tarbiyya na ɗariƙa, tarbiyya na faida. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙarfafa shi akan wannan aikin alherin da yake yi. Wanda suke taimaka masa a cikin jagorancin wannan aikin alheri, su ma Allah ya saka musu da alheri. Taimakawa ne na iliminsu ko na jikinsu ko na aljihunsu, Allah ya saka musu da alheri. A yau ina son in tuna mana wani hutuba da Maulanmu Sheikh Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu ya yi a nan garin shekarun baya, wata ran da ya taɓa kawo ziyara nan Kaduna. Zan tace in tsamo 'yan abubuwa masu amfani wanda zan tuna ta mana a cikin halinmu da muke ciki a yanzu, saboda mu samu guziri kuma mu halarto Shehu tare da mu a wannan zama mai albarka. Saboda lokaci ba zai yi ba, ba zan karanta in fassara ba, amma zan faɗi ma'anoninsu tukuna kamin ci gaba da sauran jawabaina. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد، Shehu yana cewa kaifiyar da Allah ya halicci bani Adama da shi kenan. Duk wani bani Adama da ka gani, ta wannan ɗariƙan Allah ya samar da shi. Mutum idan ka gan shi, halitta ce mai mamaki, mai abin ajabi. Allah ya sanya masa gaɓoɓi madaidaita. Allah ya ba shi duk abin da yake buƙata daga cikin gaɓoɓi a cikin rayuwarsa, ya cika su kamun ya fito da shi daga cikin cikin mahaifiyarsa. Allah ya ba shi ƙafa biyu wanda yake tafiya da su, saboda su yi imani da shi, saboda su bauta masa. Ibada kuma shine abin da manzanni Allah Tabaraka wa Ta'ala suka zo da shi.
Dukkan annabawa sun yi ijtima'i a bisa abu guda biyu: shari'a ta ƙunshi kowanne. Na farko, girmama Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, tausayi ga halittan Allah. Ku bauta Allah, kar ku yi shirka da shi ko kaɗan. Allah baya karɓan shirki, kuma Allah baya gafartawa wanda ya shirka da shi abada. Inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika. Dole ne ya zama da Allah shi kaɗai. Dole ne a kaɗaita bauta ga Allah shi kaɗai, kuma wajibi ne a yi ihsani zuwa ga halittan Allah ga baki ɗaya. Halittan Allah ga baki ɗaya, mutum da dabba da musulmi da wanda ba su musulmi ba. Allah ya shigar da wata mace wuta saboda ta azabtar da kuliya, kuma Allah ya shigar da wani aljanna saboda ya shayar da kare. Duk bayin Allah, duk halittan Allah suna da haƙƙi a kanmu. Bayan haƙƙin Allah a kanmu, mafificin haƙƙi a kanmu shine haƙƙin iyaye. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Duk wanda ya bi mahaifansa, ya yi musu ihsani, ya yi wa ‘yan uwansa ihsani, ya yi wa maƙotansa ihsani, wannan zai shiga aljanna. Maƙota sun kashi kashi uku. Akwai maƙocin da yake da haƙƙi guda uku a kanka. Akwai maƙoci da yake da haƙƙi biyu a kanka. Akwai maƙoci da yake da haƙƙi ɗaya a kanka. Maƙocinka ne, ɗan uwanka ne, musulmi ne, yana da haƙƙi uku a kanka. Maƙocinka ne, musulmi ne, yana da haƙƙi biyu a kanka. Maƙocinka ne ba musulmi ba, yana da haƙƙi ɗaya a kanka. Saboda haka mu lura da haƙƙin maƙotantaka, mu kiyaye shi, mu kyautata shi. Ibada ita ce sallah, azumi, zikiri, karatun Kur'ani, hajji ga wanda Allah ya ba shi iko, sadaka, ciyarwa da kyautatawa. Wannan tsakaninka ne ga Allah. Amma kyautatawa tsakaninka da halittan Allah shine kamar yadda na faɗa a can, Wata ta shiga wuta saboda kuliya. Kuliya ya sa ta ta shiga wuta. Ina wanda aka ba su amanan 'yan adam, wanda halitta aka ba su amana, gwamnoni ne su, 'yan siyasa ne su, ko suwaye su. Allah ya ba ku halitta amana a hannunku, kun kama wannan kun kulle bai yi komai ba, kun kama wannan kun ɗaure, kun sa 'yan banga sun je sun kashe wannan saboda ƙuri'a. Ku ji tsoron Allah ranar tashin kiyama, in ba ku tuba ba, ku san jahannama ne makowarku. Allah baya gafartawa shirka, kuma kyautatawa, wal hasanatu bi ashri amsalha, kyautatawa da 10 makamancinta, wa sayyi'atu bi misliha, aiki sabo ko kuma aiki mara kyau za a yi maka sakamako da iyakacin abin da ka yi. Amma zalunci na bayin Allah, ka zalunci bawan Allah, Allah ba zai gafarta maka wannan ba, sai dai in shi wanda ka zalunta ya yafe maka. Duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, in wanda ka zalunta bai yafe maka ba, ka shekara 1000 kana istighfari, Allah ba zai yafe maka ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu ji tsoron zalunci. Wanda ya zo ranar tashin kiyama ya zalunci wannan, dole ne ranar tashin kiyama a mayar da haƙƙin wanda ya zalunta. A ranar tashin kiyama kuma ba naira, ba dola, ba dirhami wanda za ka ce ka ɗauko ka biya bashi da shi. Da me za a biya bashi? Da aikinka mai kyau. Kana da sallah, kana da azumi, kana da zikiri, kana da karatun Kur'ani, kana da ihsani, wayannan da su za a ɗauka a biya bashin mutane da ka zalunta da su a duniya. Saboda dukiyarka a can ba za ta yi maka amfani ba idan ba ka amfanar da ita da shi a nan duniya ba. Halitta fa iyalin Allah ne. Alkhalqu iyalullah, ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li iyalihi. Halitta iyalin Allah ne, mafi iyalin Allah ne, mafi son su a wajen Allah, mafi amfanin su ga iyalinsa. Saboda haka ku kyautata wa bayin Allah da tsarki da sallah da azuminka da kyautatawanka zuwa dukkan halitta abin da ya sawwaka, abin da mastata'ata. Wanda ya aikata wannan shine salihi. Amma wanda ya damu da kansa da ya shagaltar da kansa da bautan Allah, Bai damu ba kuma da zaluncin da yake yi wa halittan Allah, shi ne wannan matalauci a lahira. Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ko kun san matalauci? Suka ce, wanda aka karɓi dinarinsa da dirhaminsa. Sai ya ce, a'a, matalauci daga cikin al'ummata mutum da ya zo ranar tashin kiyama yana da salloli, yana da sadakoki, yana da azumi, yana da hajji, haske yana ta tashi a jikinsa, amma ya zo lahira, a duniya ya zagi wannan, ya ƙwace haƙƙin wannan, ya zalunci wannan, ya zalunci wannan. Sai a ɗauki ayyukansa na alheri a biya wa'yancan mutanen da ya zalunta da shi. Idan aka gama rabon ayyukansa na alheri ba su gama biya ba, sai a ɗauko ayyukansu mara kyau a ɗora masa, sai a ƙarshe ya tashi matalauci, matsiyaci, baya da komai, sai ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu daga wayannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ku san Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, ku san kuma mahaifinku mahaifi ɗaya ne. Dukkanmu ubanmu ɗaya ne, uwarmu ɗaya ne, dukkanmu daga Adam da Hawwa'u muke. Wannan abun, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba, kai ɗan Adam da Hawwa'u ne. Musulmi kuma hususan, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, innamal mu'minuna ikhwatun. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira da harcensa da hannunsa. Musulmi shine wanda bai zalunci ɗan uwansa musulmi ba, bai taɓa shi ba, bai taɓar da shi ba, watan bai bar shi a cikin buƙata ba, kuma bai sallama shi ga wani ya cuce shi ba. Wannan sharaɗin manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, shi ya zo mana da shi. Ya zo mana da wannan addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da wannan addini saboda mu bauta Allah, mu bar shirka da shi, mu kyautata wa halittan Allah, mu ajiye kowanne mutum a matsayinsa. Mai mulki mu ba shi darajansa, malami mu ba shi darajansa, talaka mu ba shi darajansa, almajiri mu ba shi darajansa. Ba za ka ga bawan Allah ka wulaƙanta shi ba, ko kuma ka riƙa yi masa zato mara kyau. Me isa za ka ta aiki da halin wani Ka je guri kana cewa wane ga abin da yake yi, wane ga halinsa, wane ba mutumin kirki ba ne, wane kaza ne, kai kuma ka manta da halin da kake ciki. Mafi yawan mutane suna faɗan aibin mutane, ba sa faɗan aibin kansu. Mutum ya san aibin kansa, amma bai san aibin wani ba, sai dai yana zato ko kuma an gaya masa ne. Allah ya ba da sutura, me yasa za ka fito ka ta faɗan aibin wani? Wannan aibin wancan mutum kuma ba zai cuce ka ba, aibin kanka shine zai cuce ka. Me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu ba, mu bar annamimanci da gulma da haɗa faɗa da sauransu?